تهنئة ربي بمدحتي الشفيع بالمنطق البديع أبغي بها مؤملي. يا ربنا صل على خير لنا منارة على السماوات العلى بإذن ربي العلي. أهلا بشار المولد شهر الهلا والسدد شهر النبي أحمد شهر ربيع الأول.
مع الرفيق الأفضل.
يا ربنا صل على خير الأنام من علا على السماوات العلى بإذن ربه العلي.
وكلنا وليا وناصرا حفيا لا نختشي غويا بجاه عبدك العلي.
يا ربنا صل على خير الأنام من علا على السماوات العلى بإذن ربه العلي.
صلى وسلم الإله عليه أفضل الصلاة ما دام كونه إله من أزل من أبد لأزل.
يا ربنا صل على خير الأنام من علا على السماوات العلى بإذن ربه العلي.
وآله وصحبه وزوجه وحزبه وكل آل حبه مع السلام الأكمل.
يا ربنا صل على خير الأنام من علا على السماوات العلى بإذن ربه العلي.
بجاههم يا إله يا إله غفر لناظمها واسمع لقارئها وللذي حضر. بجاههم يا إلهي اغفر لناظمها واسمع لقارئها وللذي حضر. وعمهم بخفي اللطف واكفهم نوائب الدهر ما عافاته الكدر. أجب دعاه وعجل بالذي طلبوا بجاه أحمد مع أصحابه الخيار. أجب دعاه وعجل بالذي طلبوا بجاه أحمد مع أصحابه الخيار. أجب دعاهم وعجل بالذي طلبوا بجاه أحمد مع أصحابه الخيار. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحج بالحج والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة
عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To alhamdulillah, wannan ita ce kasida ta farko wanda Maulana Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu anhu yake tarban watan Maulidi da shi, kuma wannan shine abin da shi yake wato karatun majalisin daren 12 a cikin watan Rabiul Awwal da shi. Za mu yi wato fassara na abubuwan da muka karanta gwargwadon abin da ya sauƙaƙa. Idan muka ga ba zai yi mu zo da duka ba saboda lokaci, to za mu dakata inda ya kamata, sai mu shiga cikin karatun Alfaidul Ahmadi fil Maulid Muhammadi. Ya ce muna fara karatu da sunan Allah mai rahma mai jin kai, tsira da aminci Allah su daɗa tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da alayensa da sahabbansa gwargwadon alƙadarinsa da kuma matsayinsa da darajarsa mai girma a wajen Allah. Ce wannan shine abin da ya kasance yana karanta shi shehinmu, majibincin lamarinmu, wato wasilanmu, tsaninmu zuwa ga Allah tabaraka ta'ala, kudubi na Allah, gausi, wato wanda yake zaune bisa kujera ta ainihin samadi samdaniya, mabucin faida ta Maulana Shehu Tijjani, shine Sheikh Alhaji Ibrahim Ibn Alhaji Abdullahi Niyas Al-Kaulahi At-Tijani, Allah ya ƙara yadda gare shi. Inda istihlali Rabi'in Nabawi, lokacin ketowan bayyanan jinjirin wata na Rabiul Awwal, watan haihuwa annabi, cikin dararensa bayan an karanta wazifa, haka shi yake rera wannan kasidun da kansa ana amshi. Kama kana yaf'alu misla zalika sayyiduna Baddul Alawi, kamar yadda wani sharifi mai sunan Baddul Alawi ya kasance shi ma yana aikata irin haka, radiyallahu anhu ma, Allah ya dada su baki ɗaya, amin. Ga nassan kasida: من قبلها طبت في الظلال وفي مستودع حيث يخصف الورق، ثم هبطت البلاد لا بشر أنت ولا مضغة ولا علق، مطهرا تركب السفينة وقد ألجم نسرا وأهله الغرق، وردت نار الخليل مكتتما تجول فيها ولست تحترق، تنقل من صالب إلى رحم إذا مضى عالم بدا طبق، حتى احتوى بيتك المهيمن من خندف علياء تحتها النطق. وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت بنورك الأفق، فنحن في ذلك الضياء وفي النور وسبل الرشاد نخترق. Wannan kasida kamar da muke faɗa kullum, kuma haka yake tabbace a cikin littattafan sira, wato kasida ce wadda ta samu takriri na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama, ta hanya uku ake gane abu ya dace da addini ko bai dace ba, annabi ya yarda da abin ko bai yarda da shi ba, Allah ya yarda da abin ko bai yarda da shi ba. Ta hanyoyi guda uku kawai ake gane shi. Wato ta hanyar faɗa na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Idan annabi ya ce ku tashi ku aikata kaza, to ba sai ka tambaya ba, ya Rasulullah, wai akwai alkhairi? Shi dama ba zai umarni da mummuna ba. In dai ya ce ku yi kaza, to shikenan, ka san dalili ba ka san dalili ba, kawai ka aikata. Sannan ana gane abu ya dace da addini, ya dace da yardan Allah ko bai dace ba, idan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tashi aikata abu, bai ce mutum yayi ba, amma shi sai ya aikata. Ai shi bai aikata kuskure, sallallahu alaihi wa sallam. Dan haka duk abin da kaga ya aikata, to mai kyau ne har yanzu. Kawai kai musulmi sai ka yi. Sai dai idan ka ji labari, malamai sun fayyace maka, suka ce to wannan abin da kaga annabi ya yi fa, to yana daga abin da Allah ya keɓance shi da shi, saboda manzo Allah yana da martaba, bulbushin martaban dukkan talikai baki ɗaya. Dan haka akwai abubuwan da ake kira al-khususiyat, keɓance keɓance wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wasu daga cikin khususiyat na manzon Allah nauyi ne aka karawa annabi bulbushin abin da aka dora mana, wanda inda mu aka dora mana wannan abin ba za mu iya shi ba. Kamar misali sallan dare a gun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama farilla ne, kamar yadda ka san sallan azhar, la'asar, magriba, lisha, asuba, haka ne, dole ne shi sai yayi. Kuma idan da an dora mana aka ce kullum cikin dare sai mun tashi mun yi raka 13 da dare kullum, a ce in baka yi ba sai Allah ya maka azaba, ba dora maka yi wani ba?
Wanda yake.
To ka gani ko? To ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama akwai abubuwa nan nauyaye nauyaye da yawa wanda Ubangiji ya dora mishi saboda yana da ƙarfin ɗauka. Mu ba mu isa ba, sai aka sauƙaƙe mana wannan abu. An gane? Sa'an nan kuma shi ma akwai wuraren da Ubangiji ya masa alfarma saboda nauyin da aka ɗora masa ya ɗauka, shi ma sai a mishi alfarma. Wasu abubuwa da aka haramta mana, shi kuma sai a halitta mishi. Kuma baka yi sa ka ce dan me ba, saboda in har za ka tambaya ka ce dan me aka mishi alfarma kai ba maka ba, ba ka tambaya dan me aka ɗora masa nauyi kai kuma aka sauƙaƙe maka. An gane? Abu na uku, ko in ce hanya ta uku da ake gane dacewar abu da son Allah da son manzon Allah ko kuma rashin dacewarsa, shine na uku, shine abin da wannan kasida ta samu, shine taqrirat, wata taqrir na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ayi abu a gabansa ya ji ya gani, bai faɗa ba, bai hani ba, to shikenan, shi bai shiru akan an aikata ɓanna, bai iya shiru, ko wane ne, ko sarkin wace ƙasa ce, in ya kuskure a take manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai gaya masa. Saboda Sheikh Ibrahim ya ce mana wa ma haba mulkan qattu, annabi bai taɓa jin tsoron wani wata sarauta tun da yake sarakuna ke jin tsoronsa, sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai ya isa, yana shi kadai da 'yan tsirarin mutane, amma ya rubuta wasiƙa har ya buga stamp ya aika wa sarkin da a zamanin da wato ya aika mishi wannan wasiƙa duk duniya gaba ɗaya ana tsoronsu, ba ƙasar da ta isa ta tinkare su, amma shi kaɗai yana tsaye da ƙafafunsa yana ce ma sarki aslim taslim, ka musulunta ka kuɓuta, ka musulunta ka samu lafiya. To ai wannan ya ishe ka ka fahimci mafhumul mukhalafa. In bai musulunta ba ya san sauran maganan kenan. Shi kuma ba sarki ba ne, amma kuma ya gaya wa sarki haka. Sarki fa wanda yake mallake da daula, yana da masarauta da sojojinsa da tsarinsa da kayan yaƙin shi, kuma ƙasashe da yawa suna ƙarƙashin ya danne su. Amma kuma mutum ɗaya ya rubuta wasiƙa ya ce a kai mishi, ku ce ni Muhammadu Rasulullah ina cewa in yana son zaman lafiya musulunta, in kuma ya ƙi gari nan tafi. Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Don haka idan ka ga an aikata wani abu a gaban manzon Allah ko an faɗi wani abu a gaban shi kaji ya shiru, to ya yarda da abin ne. An gane?
Na'am.
To mafi ƙarfin takriri shi ne a aikata abun a gabansa, ba shi yake a yi ba, amma a zo a aikata, ba ma shuru kaɗai ya yi ba, wanda da shurun kaɗai ya yi ma shi kenan an san abin mai kyau ne. Wai bai yi shuru kaɗai ba, a'a, sai ya yi yabo akan abin da aka aikata. Ya ce wannan abun ai yana da kyau ko kuma akwai lada kaza. Misali a gurguje, wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da shi da sahabbansa suna cikin sallah.
Na'am.
Aka ce wani sahabi ya zo a makare. Shi kenan da ya tinkaro masallaci sai ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da sauran sahabbai sun yi ruku'i. Sahabbai suna tsananin kwaɗayin sallan jam'i, musamman a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Dan haka wannan sahabin ya riƙa sauƙi yana gaggawa, Allah Allah yake kar annabi ya tashi daga ruku'in nan shi bai shigo masallaci ba, saboda in manzo Allah ya riga ya taso daga ruku'in nan raka ta wuce shi. Yana Allah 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 Allah, shi kenan sai Allah ya taimake shi ya shiga masallacin Annabi bai taso daga ruku'i ba, sai ya ji daɗi. An gane?
Na'am.
To yanzu a aikata wata bid'a fa, kuma annabi ya karrara shi. Da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam bayan wanda bayan Allah ya shiga masallaci ya yi kabbaran harraba, ya yi kabbara ta zuwa ruku'i, ya ji daɗi. Da annabi ya taso ya ce sami Allahu liman hamidahu, sahabbai suka ce rabbana wa lakal hamdu. Wannan bawan Allah da ya raitar da ya zo daga baya sai ya ce hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi. Wannan bawan Allah shi ya ƙara wannan kalmomin. Allah bai ce ayi ba, annabi bai ce ayi ba. A'a, shi ma kawai tsananin murna da jin daɗin wannan raka'a bata tsere masa a bayan manzon Allah sai ya faɗi wannan kalma. Ai da aka yi da sallah annabi ya salam ce sai ya ce ainal mutakallimu anifan, ina mai magana ɗazun nan, ina wanda na ji ya magana. Mutumin a razane ya ji tsoro, a cikin tsoro sai ya ce ha ana za ya rasulullah
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga maka ni ya waki Allah ni ne. Yana jiran wani hukunci zai biyo baya. Sai manzon Allah ya ce laqad ra'aytu bid'a wa salasina malakan yabtadirunaha ayyuhum yaktubuha awwal. Ai wannan kalmar taka da ka faɗa Allah ya yi farin ciki da ita. Kana faɗin wannan kalma ina cikin sallan nan Allah ya yaye min, naga mala'ika 30 da wani abu suna kokowa, ko na cewa shi zai fara rubuta ladan wannan abin da kai. To a cikin takrirat na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan nau'i shine mafi ɗaukaka duka. Ka aikata abu a gaban manzon Allah ko ka faɗi wani abu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ba ma shuru kaɗai ba, ya ma baka tukuici a kansa. An lura? To sayyidina Al-Abbas ɗan Abdul Muttalib, wato ɗan uwan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda yake shaƙiƙin baban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kun san yayi wani ɗan tsawon lokaci bai musulunta ba. Dan lokacin da aka yi yaƙin Badar ma yana daga cikin mutanen da aka kama ribar yaƙi, shi sai na Abbas lokacin bai musulunta ba. To Allah ya taimake shi bayan haka ya musulunta.
Gaishe ka ya ci kakar alƙibla alƙaulaki sashe gun.